Assalamu alaikum ɗan uwana. Ya kamata a ce duk wanda ya zo buƙatar taimako, a lokacin da ya zo buƙatar taimako, ya kamata a lokacin ya kamata ka mai, ba dole sai ka jira wani lokaci ba. Kawai in kana da hali a lokacin ka taimaka wa mutum. Da kai wani abin da ya faru yanzu nan, zan nuna muku irin a wani aya da ya faru da wani bawan Allah. Bi muku sha kallo.
Hello? Alhaji Sanda. To ya Dubai ɗin ne? Ina zuwa, ina
Don Allah ka taimaka min da kuɗin Abinci.
To za mu yi waya.
Yau sati na ɗaya ban ci abinci ba. In baka taimaka min ba zan iya mutuwa. Dan Allah ka
Gaske ni. Kawai shi kenan ba dama ku ga Allah ya mutum arziki. Ku zo ku dame su, iyayen ku su sa ku a makaranta. Ku zo ku damu mutane da bara, ku ga Allah ya mutum arziki. Amma fata mu da kayan buƙatun mu na yi. Kai, gaskiya bai kamata ba. Sai Allah ya mun arziki ya wadata ni da abin zan taimaki yaran nan, amma in kasa taimakon sa. Ah, ya kamata in taimake shi. Dan malam, dan malam.
This man!
Zuciya ne shikenan. Allah ya san ni na riga da na yi niyya. Dan malam. Dan malam. Kai magana nake maka ba. Kar ya ce yaran nan ba mutu.
Are mumu man!
Dan malam, dan malam, dan malam. Wallahi na kashe shi. Na kashe shi. Allah ya hore mu abin da zan taimaki yaran nan. Amma gashi na kasa. Nawa zan bashi? Amma yanzu gashi nan bai kyauta akan lokacin da ya dace ba.